Assalamu alaikum jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muka tashi da wani abin al'ajabi, abin mamaki, abin ɗaurewar kai. Ni ban ma san yadda zan kwatanta wannan al'amarin ba. Wani ɗan daudu aka samu a jihar Kano, a ƙaramar hukumar Municipal, a unguwar Sharaɗa. Shi ɗan daudun, abin da ya faru, sun yi faɗa ne da wata ƙawarsa. Da suka yi faɗa, sai ta je har gida ta zagi mahaifiyarsa. Da ta je har gidansu ta zagi mahaifiyarsa, to kuma sai aka samu, shi kuma sai yake so ya rama wannan zagi da ta yi wa mahaifiyarsa. To ita kuma mahaifiyarta Allah ya yi mata rasuwa. To wallahi wannan ɗan daudu, abin da zai ba ku mamaki, sai ya tashi ya tafi kabarin mahaifiyarta da ta rasu har maƙabarta, wai can zai je ya rama wannan zagi da ta je har gida ta yi wa mahaifiyarsa. To yanzu dai bari dai ku ga dai yadda abin ya faru. Gani ya kori ji, ku gane wa idonku wannan abin al'ajabi, abin haushi, abin takaici yadda ya kasance. Bari ku gani da idonku, ku ji abin da yake faɗa.
Nan shi ne kabarin babarku. Yadda kika je gidanmu kika zagi ba ɗanki ya je gidanmu ya zagi mahaifiyata. Haka na zo na zagi tsohuwarki, na zagi uban da ya haifi uwarki da cutar ta kawo ki ƙasar ƙasa. Na gode wa Allah, na gode wa Allah. Yar Hausa, ki zo maƙabarta. Ki zo maƙabarta yanzu yanzu, ga ni a tsakiya na raba ƙafa a kabarin uwarki.
To kun ji fa yadda wannan al'amari ya faru, abin baƙin ciki, abin takaici, abin ɗaurewar kai da ban mamaki. Abin ya bani mamaki da na ji al'amarin sosai da sosai. Wai
Nan shi ne kabarin babarku. Yadda kika je gidanmu kika zagi ba ɗanki ya je gidanmu ya zagi mahaifiyata. Haka na zo na zagi tsohuwarki, na zagi uban da ya haifi uwarki da cutar ta kawo ki ƙasar ƙasa. Na gode wa Allah, na gode wa Allah. Yar Hausa, ki zo maƙabarta. Ki zo maƙabarta yanzu yanzu, ga ni a tsakiya na raba ƙafa a kabarin uwarki. A tsakiya na raba ƙafa a kabarin uwarki.
To jama'a, kun ga dai yadda wannan al'amari ya kasance da wannan ɓarna da wannan bawan Allah ya je ya yi. Har kiranta yake yi a waya wai ta zo maƙabarta ta ga aika-aikar da yake aikatawa. To alhamdulillahi an samu nasara, 'yan sanda suna ta neman wannan bawan Allah, za su kama shi a hukunta shi akan wannan abu da ya aikata. Saboda haka jama'a, ku taya mu da addu'a Allah idan mai shiryuwa ne wannan bawan Allah, Allah ya shirye shi. Idan kuma ba zai shiryu ba, Allah ya tsine masa albarka saboda ba shi da wani amfani. Wannan wani irin abu ne haka? Sai ka ce ba musulmi ba, ka je har maƙabarta saboda kun yi faɗa ta je gidanku ta zagi uwarka, ka je har kabarin mahaifiyarta ka ce wai can za ka je ka rama abin da ta yi maka. Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wace irin rayuwa muke ciki? To da Allah jama'a ku taya mu da addu'a, Allah ya sa a kama wannan bawan Allah a hukunta shi akan abin da ya aikata. Allah ya ba da iko a kama shi, tunda na ji an ce wai ya gudu. A jihar Kano abin ya faru a nan unguwar Sharaɗa. Duk wanda ya gan shi, muna ma ba da cigiya, duk wanda ya gan shi ya sanar da mu ko kuma ya sanar da jami'an tsaro duk inda yake a je a kama shi, a hukunta shi akan wannan ɓarna da ya aikata. Don ni tun da nake ma ban taɓa ganin abu irin wannan ba wallahi. Wannan wani irin abu ne haka?
Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kyauta, Allah kuma ya kare mu da zuri'anmu daga aikata irin wannan ɓarna. Shi kuma Allah ya shirye shi, idan ba zai shiryu ba kuma Allah ya nisanta mu da shi. Allah ya sa ma su kashe shi, tsinanne. Jama'a, wassalamu alaikum, sai anjimanku, mu huta lafiya.